Rayuwar masoyi da wuya, ina buƙatar so in yi so da wanda nake so. Na wasan jarabta ne, in bari masifa ne, tunda na shige tarkon so. Rabbana ka ban dama in yaban mafi girma, zan tabo abin da kake so. Rabbana ka ban dama don isar mafi girma, in yabo abin da kake so. Mustapha Rasulallah, garkuwa abun faɗi maka wuce kwatancan mai so. Garkuwar mutanen farko, silar zuwan kowa, ya Habiba alƙalin so. Assalam salamu ala sallama gare ka ma'aiki, abin nufi na kan so. Ya sifar jikin Musa, garkuwa a gun Isa, wa yake kwatancan kaso? Shugaban sa Annabi Nuhu, kariya a gun Salihu, ka wuce kwatancan mai so. Kai nake kira sarki mai fari farin doki, rayuwa da sanka nake so. Ya matattarar rahama wanda ke rabar rahama, Annabi Muhammadu zan so. Ka wuce saman matsayi ko isa da girma, ya sayi wujudi ina so. Ya hakikanin zatin Rabbana mafi girma, Annabi Muhammadu zan so. Tunda kai kake komai ya Rasul, ban komai dan isar ki tunda ina so. Jarumi a filin daga Rasul kenan, waye yake kwatancen kaso? Malami ga sufaye, garkuwar mutan ya Habibu, ka isarwa mai so. So abun batijja ne ya zama farilla ne, tun da Rabbi shi ma na so. Ya silar zuwan Adama, kai ka aiki Annabi Musa zuwa gurin da kake so. Ya Rasul ya Ahmad, taimaka ka yarda da ni in shigo cikin tafkin so. Ya Rasul mai girma, ya girgijar rahama, so a zuciya yayi na so. Ka wuce saman kowa, babu ne kawai, babu abin da zan faɗa a hakin so. Da hakikanin Allah Mustapha Rasulallah, banka dole ko ba a so. Ya Bashir ya Mubashir, ya abin nufin kowa, sayyidul anam lambar so. Kaddara adam masane, rayuwa abin nuni, lokaci yake koyin so. Tabbatar da ni nema in zamo cikakken mai son ka masu zafi kan so. Na wuce saman kowa, so yasa na amsawa a tuno ni ko ba a so. Sai da so ake komai, so silar zuwan jarmai a iso garin da ake so. So ya ja ake yin yaƙi a karkashe wasu duk san abin da ransu yake so. So kira shi jirgin tsira, kira shi hanya ne, bin shi dole ko ba a so. So halin mutane ne, wanda ya riƙe so zai samu duk abin da yake so. Rayuwa nake duba, so ba za ya kare ba, bare a ce akwai bashin so. Ya Rasulu, tun farkon rayuwa nake jazaba, so a zuciya yayi na so. Kai kadai nake nema duniya gaba ɗaya, ni dai a ka yanzu nake so. Zuciyar masoyi ba zai zamo masoyi ba, dole sai da wanda yake so. Rayuwa jarabta ne, so kamar masifa ne, so na baka labarin so. So kawai ishara ne, ya zamo abin nema, masu tambaya amsar so. Na haka nake nema duniya gaba ɗaya, kai ne abin da zan ji ina so. Shugaba Rasulallah mai idan ganin Allah, so nake a so ni ina so. Arzikin Madinawa ta kamar sahabbawa, kai abin da ranka yake so. Rabbu ne ya yarje maka in kace ya amsa maka duk abin da kai ina so. Ka kware wajen bauta, babu mai kusan dokar so da kai kaɗai ne mai so. Ka ɗayanta tun farko, ka fitar da ni tarko, rayuwar da ni ba na so. Lamu ne ka kara mun, kara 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 mun ya Rasu tun da ina so. Shehu ne kawai ya kira take maka amsa kira, zo mu bi shi ko ba ma so. Taimaka ka ban dama don isa ta barhama mazan ƙwarai da suka riƙe so. Dan Halifa Tijjani, ko da yaushe nuna ni in zamo abin da ake so. Wanda so ya kama jiki ya zamo kamar sarki Jibiri mashi ma na so. Alinan sarauki ne, ilimin sa ƙarshe ne, ga harazumi a cikin so. Kai da kai nake babu fituhi masu alfarma, masu kanka yanzu suke so. Malami a soyayya, ɗalibi da kyan niyya, bayyanar ka yanzu nake so. Ban gano iyaka ba, ban tuno na ƙarshe ba, babu wanda zan ji ina so. Tabbatar da ni kullum an bato nake yi a gurin ka ya Rasulu ina so. Abba ne ka ce Isa, rayuwa masoyin ka Rasulu wanda ya yi da so. So zuban halitta ne, ni ya rera baitin nan wanda sai ya dina ke so. Ya Rasulu na gode, abin da kai ya burge zuciya a kullum na so. Ƙara bani dama dan aban su faɗi maruhin da shi ya san sirrin so. Wanda shi ya san sirrin so.